Akwai wani abu da ya fi strategy mahimmanci a cikin trading. Kuma abun mamaki, shi wannan abun ba chart ba ne, ba indicator ba ne, ba kuma signal ba ne. Menene shi wannan abun? Ba komai ba ne face psychology. Abin da muke kira psychology a trading. Mutane da yawa suna rasa kuɗi ba saboda ba su san analysis ba ko kuma ba su iya ba, amma saboda sun kasa sarrafa emotions ɗinsu. Misali, ka shiga trading, kasuwa ta fara tafiya akan ƙa'idan da ka sa ta. Nan take sai tsoro ya kama ka, kan rufe wannan trading ɗin. Bayan mintuna kaɗan kuma sai kasuwar ta tafi inda kai hasashe tun farko. Ko kuma ka yi trading ɗaya ka samu riba, sai ka fara jin kamar ka gane komai a cikin kasuwar trading. Wato ka samu overconfidence kenan. Saboda haka sai ka ƙara yawan position ɗinka fiye da yadda ya kamata, fiye da yadda kake shiga kasuwa a baya. Daga baya trade guda ɗaya tsaf zai share maka duka ribar da ka tara da capital ɗinka, matuƙar baka da risk management. Wannan shi ake kira emotional trading. Ƙwararren trader baya barin tsoro ko kwaɗayi su yanke masa hukuncin menene zai yi a cikin kasuwa. Wato fear and greediness kenan. Yana bin tsarin da ya tsara wa kansa tun farko, tun kafin ya shiga kasuwan. Wannan shi muke kira trading edge. Me ka tsara wa kanka? Idan setup ɗinka ya cika, kasuwa za ta shiga maka automatically. Idan dai bai cika ba, kasuwa za ta ci gaba da jira har sai wannan setup ɗin da ka mata ya cika. Ko da kuwa ka yi losing ɗin trading guda biyu ko uku a jere, ba za ka fara shiga trade ba ba tare da wannan tsarin da ka yi wa kanka ya cika ba. Ka tuna da wannan abun. Babban maƙiyin trader ba kasuwa ba ce ba fa. Sau da yawa shi da karan kansa shine maƙiyin kansa. Idan ka koyi sarrafa emotion ɗinka, sannan ka bi risk management ɗinka, kuma ka kasance mai haƙuri, za ka fi yawancin traders da kake kasuwa tare da su nasara. Saboda menene? Emotion yana da matuƙar mahimmanci a cikin trading. Idan kana son koyon yadda ake haɗa strategy, risk management da trading psychology cikin tsari guda, ka biyo ni ta DM domin na baka link ɗin academy namu, ka yi rajista domin ka fahimci cryptocurrency tun daga tushe. Na gode, naku Dr. Zaki, mu haɗu a bidiyo na gaba.